Ta tabbata ga Allah wanda ya kasance da bayinsa mai ba su labari ne kuma yana kallon abin da suke aikatawa. Albarka su tabbata ga wanda ya sanya a cikin sama ta farko, sannan ya sanya rana ta zamanto fitila da farin wata mai haskawa. Shi ne wanda ya sanya dare da rana suka zamanto masu mamayar juna ga wanda yake nufin ya awazantu ko kuma ya tuna ko ya gode mashi Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna godiya gare shi, tsarki ya tabbata gare shi, godiyar da ta dace da irin matsayinsa da kuma girmansa da darajarsa da fawar shi. Ya aiko zuwa gare mu mafifita ko mafifici daga cikin halittarsa kuma cikamakin annabawa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya kasance mai shiryaswa, mai albishir kuma mai gargaɗi. Ya isar da saƙon Allah kuma ya isar da amana, kuma ya yi ma wannan al'umma nasiha, kuma ya bar mu akan hanya tabbatacciya mai haske, wanda daranta kamar wuninta yake, babu mai karkacewa daga wannan hanya sai halakakke. Allah ka saka ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama da dukkan sakamakon da za ka yi ma wannan al'umma da mafificin sakamako. Bayan haka, ya ku musulmai, ina muku wasiya tare da kaina da ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala a bayyane ko a sarari. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana wacce take tabbatacciya. Allah Tabaraka wa ta'ala zai kyautata ayyukanku a gare ku kuma zai gafarta zunubanku. Da duk yayi ma Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, to wannan ya rabauta rabo wanda yake mai girman gaske. Ya ku muminai, Allah mabuwayi da ɗaukaka yana faɗa a cikin littafinsa mai girma. Yana cewa fasadi ya bayyana akan tudu kuma fasadi ya bayyana a cikin ruwa, domin abin da hannayen mutane suke aikatawa. Ni kuma Allah ya ce ina ɗanɗana musu sashin abin da suka ɗauka na musiba ko suka aikata, ko za su dawo gare ni su tuba. Wannan aya mai girma da watanta wanda suna kusan ayoyi guda 50 cikin Alkur'ani wanda suke jan hankalin al'umma da yin barna a bayan ƙasa, dukkan suna tsoratar da mu ne daga aikata aikin barna, zunubai da dukkan nau'o'insa da kuma dukkan tsare-tsarensa da dukkan surorinsa da nau'o'insa. Babu shakka waɗannan ayoyi sun ba da misalai iri daban-daban dangane da in ka jingina su zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda suka gangaro a cikin sihahu na sunan da kuma masanid da sauransu, waɗanda malamai sun tabbatar, waɗanda suke tsoratar da wannan al'umma daga barna a bayan ƙasa da kuma yin kawo ayyuka na barna a bayan ƙasa, wanda dalilansu Allah yake janye albarka da kuma tsada da kuma dukkan musifu da mutane suka sani. Allah ya yi wannan tare da manzansa domin mumini ya kasance nagartaccen mutum kuma tsarkakekke kuma mai nesanta daga aikin dukkan zunubi da dukkan nau'o'insa da dukkan wani abin da ya shafi barna a bayan ƙasa, domin kada azaba ta sauko ma al'umma saboda zunuban da suke aikatawa. Kada al'umma ko kuma kada bala'i ko musifu ko bala'o'i da musifu da musibu iri daban-daban da wahalhalu su sauko ma wannan al'umma, da jarrabe-jarrabe iri daban-daban waɗanda suke sun saba ma juna iri daban-daban, saboda tasarrufin ɗan adam akan munanan ayyuka da yake yi ake jujjuya masa al'amura na azabobi iri daban-daban. Fasadi ya game wannan al'umma da dukkan surarsa gaba ɗaya. Fasadin da ya karya tattalin arziki, fasadin da ya karya ‘yan uwantaka a tsakanin al'umma, fasadin da ya karya tsarin adalci a cikin ofisoshin gwamnatoci, fasadin da ya jawo cewa siyasa ta ɓaci, komai ya ɓaci a cikin ƙasa. Duk waɗannan abubuwa musulunci ya tsoratar da mu kada mu aikata su. Manzon Allah ya tsoratar da mu kada mu aikata irin waɗannan abubuwa a bayyane ba a ɓoye ba. Ya kuma kwaɗaitar da al'ummarsa akan cewa ta yaƙi zalunci da fasadi duk inda yake da kuma duk irin surar da ya zo. Qur'ani yana cewa kada ku tauye wa mutane kayansu kuma kada ku tafi a bayan ƙasa kuna masu fasadi. Fasadin da ya saka tsadar abubuwa, fasadin da ya sa ɗaukan aiki ma sai an biya, fasadin da ya zamanto ya lalata dukkan al'amura sai ‘yan kaɗan ne suke amfani da shi domin samun maslahar su saɓanin dukkan al'umma. Fasadin da ya zamanto ya saka mutane suna tozartar da haƙƙoƙin ‘yan uwansu. Fasadin da ya kai cewa mutane ya kai suna ɓata ibadarsu saboda duniya ta yi kyawu a wajensu. Fasadin da ya saba ma umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuma saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Fasadin da ya zamanto shi ne ya zamanto dalilin rashin tsayuwa da amana a cikin al'umma, ba su da amana. Fasadin da ya zamanto ya yaɗa ha'inci a cikin ƙasa, wadda mutane suna ganin ta hanyar ha'inci ma ya kamata su ci abinci. Fasadin da ya game tsakanin raba al'umma gaba ɗaya, ya watsar da ita, ya saka mata wato gaba da juna. Fasadin da ya jawo gishu a cikin al'amura na kasuwanci da aikin gwamnati da kwangiloli da sauransu, duka ya jawo barna a cikinsu da nau'o'i iri daban-daban. Waɗannan, ya ku bayin Allah, su ne musifu da al'umma take fama da su, kuma su ne tushen dukkan bala'in da al'umma suke ciki a wannan hali. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zana wa mutane hanyoyin da ya kamata su bi su rayu domin su samu wato alherinsa. Ya ba da labarin wasu mutane da suka yi barna a bayan ƙasa, Allah ya ce na saukar musu da bala'i, kuma duk al'ummar ta san labarin waɗannan mutane. A lokacin da shi Allah Ubangiji yake tsoratar da mu akan irin waɗannan al'amura domin kada mu shiga hanya irin hanyar da waɗancan suka shiga, ko kuma mu tafiya akan hanyar da su waɗancan suka tafi a kanta. Domin babu wata dangantaka tsakanin 'yan adam da Ubangiji, shi Ubangijinsu ne, su kuma bayinsa ne. Sannan babu wata alaƙa ta dangi ko wani abu tsakanin Allah da bayinsa. Saboda haka tafarkin Allah baya iya, wato tafarkin Allah baya kasa hukunta dukkan wanda ya laifi. In al'umma ce ta haɗu ta aikata, zan iya ɗanɗana mata musifa sakamakon abin da ta yi, domin babu wata dangantaka tsakanina da ita. Illa iyaka dangantakar ta kyawawan ayyukanta ne da za ta yi domin ya zamanto wasila zuwa ga samun rahama ta, zuwa ga haɗuwa da ni lafiya, tare da saukar musu da ni'imomi. Idan suka yi watsi da wannan hanyar tawa, suka jefar da ita, suka ɗauki hanyoyinsu, to babu wata dangantaka da za ta hana ni ɗanɗana musu bala'in musifa. Ya kamata kowa ya sani wannan matsala matsala ce wadda babu dangantaka tsakanin 'yan adam da Ubangiji, don haka bayi ne kuma Allah zai iya azabtar da su matuƙar sun saba ma Allah. Al'umma ta sani ta karkace ma tsarin Ubangiji kuma ta fita daga hanyar hanya, sai ɗan kaɗan ne suke bin hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu makawa Allah zai saukar da bala'i akan wannan al'umma da tsadar abubuwa da kuma yunwa da dukkan tarkacen musifu da ba a tsammanin su, Allah zai iya kawo su saboda karkacewar da al'umma ta yi bisa hanyar shi Allah. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba na canza mutane har sai sun canza abin da yake kawunan su, sun tuba sun koma gare ni. Mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa kada ku yi mun barna bayan na gyara ƙasata. Na gyara ta da shari'ar Allah, na gyara ta da umarni, na gyara ta da turo manzon Allah, na gyara ta da turo Alƙur'ani, na hana ku munanan abubuwa. Kuka yi watsi da littafin Allah, kuka yi watsi da manzon Allah, kuka yi watsi da aikin shari'a da shari'a ta. Kuka ci gaba da yin barna, to babu shakka zan ɗanɗana muku abin da ba ku tsammani. Ubangiji ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa akwai daga cikin mutane waɗanda maganganunsu suke ƙawatar da mutane a rayuwar duniya. Har ma in suna magana za su rinka shaidar da Allah akan abin da ke cikin zuciyarsu, amma masu tsananin husuma ne da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan sun ba da baya ba kowa a gurinsu, fasadi suke a bayan ƙasa, suna barna, suna halakar da dukkan amfanin mutane. Ubangiji ya ce ba na son irin waɗannan mutane masu fasadi a bayan ƙasa. Allah ya sake faɗi a cikin Alƙur'ani yana cewa ka kyautata irin yadda na kyautata maka, in ji Allah. Kada ka rinƙa neman fasadi a bayan ƙasa bayan na girmama ka, ko dan na baka lafiya ko kuɗi ko mulki ko kuma wani abu mai kama da haka. Ubangiji ya ce ba na son masu barna a bayan ƙasa. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya sake cewa ai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah ta hanyar mummunan aiki da zunubi, suna tafiya suna yin fasadi a bayan ƙasa, hukuncin su shine kisa, in ji Allah, ko a tsire su ko a yanke hannayensu da kafafuwansu ta hanyar saɓani, ko kuma ma a kore su daga ƙasa din. Ubangiji ya ce wannan shine sakamakon su a wannan duniya, a ranar lahira kuma suna da azaba wacce take mai girma. Zuwa ga wasu ayoyi a cikin Alkur'ani waɗanda suke da yawan gaske a wajen maganar hana zalunci da fasadi a bayan ƙasa. Abin da ke fuskantar wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsoratar da mu ta hanyar ba mu labarin wasu mutane da suka yi fasadi a bayan ƙasa, ta hanyar tauye kwanon awu, ta hanyar tauye mizani wato sikeli, ta hanyar yin fasadi a bayan ƙasa. Allah ya ambata mana labarin mutanen Shu'aib a wurare daban-daban a cikin littafinsa na Alkur'ani mai girma. Allah ya karanta mana, ya tsoratar da mu wato kissar Karuna wanda ya yi fasadi a bayan ƙasa, ya yi girman kai, ya hana zakka, ya hana sadaka, ya ƙi fitar da haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa, ya ci gaba da yin fasadi a bayan ƙasa. Allah ya dirkakar da shi cikin ƙasa, ya nutsar da shi da shi da gidansa da kuma dukiyarsa. Allah ya bayyana a gare mu, mabuwayi da ɗaukaka, labarin wasu mutane da suka karkace akan hanyarsa daidaitacciya.
Yana tsoratar da mu ne akan wannan domin kada mu tsaru akan tsari ko kada mu bi irin tsarin da su suka bi. Ya ku ƴan uwana masu girman daraja, a bayyane yake a fili, babu shakka abin da mutum biyu ba sa musu a kansa kuma ba a samun jayayya. Kowa ya sani fasadi ya game wannan al'umma, barna da zunubai sun game wannan al'umma ta hanyoyi iri daban-daban a cikin wannan rayuwa da mutane suke. An wayi gari muna iya shaida fasadi a fili, mutane suna fasadi, fasadin da ya karya musu tattalin arziki, fasadin da ya ɓata dukkan masu gudanarwa a ofis-ofis, fasadin da ya ɓata harkar siyasa duk da ake ta yin ta gaba ɗaya, fasadin da ya zo ya ɓata rayuwar al'umma da tarbiyyarsu da halayyarsu da suke da al'adunsu kyawawa, fasadin da ya zo ya lalata wato ɗabi'u, aka zamanto babu ɗabi'u masu kyau, fasadin da ya zamanto har addini ba a yin sa sai bisa gadara, sai bisa wani abun da ba shi kenan ba, fasadin da ya zo ya lalata rayuwa da ilimi da yadda wato al'amura suke da makaranti da jami'o'i duk sun lalace. Allah kaɗai muke roƙo kada ya kama mu da abin da wawaye suke aikatawa daga cikinmu. Yana daga cikin surar wannan fasadi wadda baya iya misaltuwa ko ba a iya taƙaita shi, wanda Allah ta ya ana sane, ana kashe mutane, ana cin hanci, wato ana cin riba, hatta ayyuka a ofis ofis ana sayar da su ga manya waɗanda suka zamanto ba su cancanta ba. Ha'inci ya bazu daga waɗanda suke ya kamata su kare haƙƙoƙin al'umma, amma su karan kansu maha'inta ne. Hatta a cikin aikin gwamnati a ofisoshi duk abubuwa sun lalace. Hakanan kuma an watsar da dukkan nauyin amana da take kan mutane. Sannan mutane sun taƙaita ma Allah wajen bauta, ba su yin abubuwa na ibada. Sannan ma ba a kyautata ayyukan ibada. Sannan dukkan wasu abubuwa da Allah zai wa mutane hisabi sun tozarta a cikin al'amari. Hatta tauye haƙƙin ma'aikata wanda aka ba su aiki, an ba su aiki amma ana tauye haƙƙoƙinsu. Ba a biyan ladan wanda aka sa shi ƙodago ya yi ƙwadagonsa. Barna ta bayyana cikin waɗanda suka samu kuɗi suna almubazzaranci da shaye-shaye da kafa gidajen rawa da hotel-hotel domin yin zinace-zinace da munanan ayyuka a madadin su gina wuraren tarbiyyar mutane. Almubazzaranci ya tabbata ya yaɗu a cikin al'umma. Saboda haka ya zamanto har ma ya wuce haddi, wanda a wannan zamanin za ka ga abubuwa na almubazzaranci sun bayyana da yawa. A gefe guda kuma za ka ga cewa yadda kasuwanci ke jujjuyawa da yadda harkar neman kuɗi take jujjuyawa da saye da sayarwa, wato gishi ya game ta, ya game ko'ina a cikinta. Sannan ɓoye aibin kaya ya zamanto abin gwaninta. Ƙarya da rantsuwar ƙarya a cikin kasuwanci duk sun tabbata. Ƙin biyan bashi, alhali mutane suna da niyya, suna da hali ba za su biya bashi ba. Mutum yakan tara dukiyar mutane ya rinka rayuwa a kanta, kuma akan bashi yake rayuwa da shi da iyalansa da 'ya'yansa. Ana ɓoye kayan abinci saboda ya tsada, mutane su wato su sha wahala su yi kuka, sannan a fito da shi a kanna wa mutane tsada, a koma cikin gida ana dariya ana cewa an samu kuɗi. Da ire-iren irin waɗannan, mutumin da Allah ya masa tsinuwa ya la'ance shi, shine yake kannawa al'umma ya ɓoye kayanta sannan ya fito da shi ya sayar mata, ya shiga gidansa yana dariya bayan Allah ya la'ance shi. Ire-iren waɗannan fasadi suna nan ba su ɓuya ba a hankulan dukkan masu hankali. Kowa ya san wannan abin ɗin, babu wani abin da ya ɓuya. Babu shakka al'umma ta wayi gari ita kanta ta san mai laifi ce, amma kuma ta ƙi tuba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah muke roƙon afuwarsa da kuma yafiyarsa. Ya wayi gari a cikin al'umma za ka rasa ma wato kamar kadara wacce take ingantacciya, wanda an saye ta ne da kuɗin halal, kuma an yi cinikinta da halal, kuma an sayar da ita halal, kuma dukkan sharuɗanta na halal, ya yi wahala a same ta a cikin al'umma. Da wuya ka samu wani kaya wanda yake na asali, babu barna a cikinsa, babu gisu, babu ha'inci a cikinsa. Sannan amana ta yi wa mutane ta yi kaɗan a cikin al'umma. Amanar aure ana ci, amanar dukiya ana ci, amanar masu mulki suna ci, talakawa suna cin amanar masu mulki, mata tana cin amanar miji, ɗa yana cin amanar mijin, a wato babansa. Sa'an nan haka ake rayuwa, makwabci yana cin amanar makwabcinsa. Duk waɗannan saboda rashin jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta yaya al'umma Allah ba zai gana mata musifar tsada ba da bala'in da take ciki? Duk wannan yana faruwa da saboda rashin kiyaye dokokin Allah, kuma rashin kula da shi Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma rashin damuwa da al'amuran shi Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Mutum ya wayi gari wanda ya dace a bashi aiki, amma ba zai samu aikin ba saboda me? Saboda bai ba da komai ba. Don haka cin hanci da abubuwa sun gabata su ake mutuntawa. Da haka za ka samu mutum na kusa da shi da yake samun aiki, Amma wanda yake nesa da shi, ko da ya cancanta, ba za ka samu ba a dukkan ɓangarorin ayyuka. Wannan ko yana faruwa saboda ana ba mu waɗanda duk suka mika wani abu ne, saboda yawantuwar fasadi a cikin al'umma. Amanar appointment ma ta aiki ta zama sayar da ita ake yi, ana karɓan kuɗi saboda rashin amana. Da haka babu amana, shi yasa dole mu fuskanci matsaloli iri daban-daban. Za ka ga mutum ya wayi gari ya je can, ya je can, kullum da takardu yana nema, amma sai ka ga babu. Ma'aikata waɗanda suke da manyan ofisoshi, al'amarin da ya kamata su zartar da shi a sa'a ɗaya ba za ka ga sun zartar da shi ba, sai ai wata da watanni mai shi yana bin baya, wai sai ya ba da wani abu sannan za su yi masa wannan aikin. Balma watakila mu'amalarsa ko kuma abin da ya zo da shi ya kai a iya ƙare shi a cikin 'yan mintoci kaɗan, wanda ba zai ɗau ma awa guda ba, amma an ja shi wata da watanni saboda bai ba da komai ba. Waɗannan duk saboda ƙarancin amana da take cikin al'umma, kuma ba a yin wannan sai ga mutumin da ya ba da wani abu. Domin mutane idan bai gabatar da cin hanci da rashawa ba, bai ba da komai ba, to fayil ɗinsa ya ci gaba da zama kuma ba za a yi kula da shi ba. Wannan fasadi ne babba wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala baya so, labudda ya kama mutane da abin da suke aikatawa. Ya ku ƴan uwana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da mu daga irin wannan nau'in barna a cikin hadisin Ibnu Majah wanda ya zo a cikin sunna, wato sunan nasa. Kuma Albani ya inganta wannan hadisi wanda manzo Allah yake cewa, ya ku taron muhajirai, ɗabi'u guda biyar idan Allah ya jarabce ku da su, ina nema muku tsari kada Allah ya sa su same ku. Idan wato alfasha ta bayyana a cikin al'umma har aka shaida ta ana yin ta a bayyane a fili, Allah ya ce zan tura musu annoba, kuma zan tura musu yunwa da tsada da dukkan al'amura, kuma zan kwashe musu albarka. Sannan yake cewa zan tura cututtuka a cikinsu, wanda kuma cututtukan ba irin waɗanda magabatan da suka wuce suka sani ba. Mutane ba za su tauye kwanon awo ba da sikeli face na kama su da tsananin fari da tsananin rayuwa a cikin rayuwa. Sannan sai na ɗora musu shugaba mara tausayi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mutane ba za su hana zakkar dukiyarsu ba face sai na hana su ruwan sama daga cikin sama, in ba dan dabbobi ba da ba zan yi ruwa ɗin ba. Mutane ba za su warware alkawarin Allah da alkawarin manzon Allah ba face sai na sallada abokin gabansu ya ci nasara a kansu, na kuma na kama su da sashin wasu abubuwa da hannayensu ya aikata. Sannan mutane shugabanninsu ba za su zamanto sun yi watsi da littafin Allah, ba su hukunci da littafin Allah, koyayen littafin Allah ba sa yi, ba sa kula da wannan, face sai na saka faɗa a tsakaninsu da zage-zage da bacin juna. Da Allah mai yiwa masu saurare kowa ya san wannan abun ya bayyana a fili, muna kallon wannan asar na wannan hadisi, gurabensa sun bayyana a cikin wannan al'umma a bayyane. Domin fasadi ya riga ya game ko'ina, ya gama cikin gida, ya gama waje, ya gama kan layuka, ya gama kasuwanni, ya gama ofisoshi. Domin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da mu akan wannan, kuma abin da manzon Allah din ya tsoratar da mu hakika yanzu ya auku. Muna neman tsari daga wajen Allah, kuma muna roƙon Allah afuwa da yafiya. Bala'i da halaka da samun rashin nutsuwa da rashin dacewa da arziki da rashin hutun zuciya da rashin samun nutsuwa a cikin rayuwa da kuma wahalhalu da Allah ya ɗora da jarrabawa iri daban-daban da musifu da kaskantuwar al'umma da watsar da addini da mutane suka yi da kaskanci da suke ciki da tsada da bala'i da haushi da dukkan abubuwan da ake faruwa da kashe-kashen rai, dukkan suna faruwa ne a ƙarƙashin faɗin Allah da ya ce duk waɗanda suka kawar da kai daga barin littafi na suka ɗauki rayuwar da ba ita kenan ba, babu shakka zan ba su rayuwa wacce take mai kunci, kuma zan tayar da su ma ranar tashin alkiyama makafi. Za su tambayi Allah akan me aka tada su makafi bayan a duniya suna kallo. Ubangiji ya ce ayoyina ne suka zo muku kuka bar su kuka yi watsi da su, saboda haka a yau ne watsi da ku. Ya ku ƴan uwana masu girman daraja, sabuba da suke jawowa irin waɗannan abubuwa na game mutane, na game al'umma cikin bala'o'i iri daban-daban. Sababansu na farko shine watsi da al'amarin addini. An yi rauni wajen riƙe addini, kuma an yi rauni wajen kiyaye Ubangiji da dokokinsa. Sa'annan ma mutane ba sa jin girman Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda abin da ya kamata shine ka zamanto cewa ka sadar da kanka da Ubangiji kuma ka gyara alaƙarka da Ubangiji, ka bauta masa kamar kana ganin sa. Sababi na biyu daga ciki shine wato rauni na jujjuyawar abin nan, raunin tarbiyya. Domin kowane mutum mafiya rinjaye da yawa daga cikin mutane magidanta sun miƙa karagar wato tarbiyyar 'ya'yansu a hannun 'ya'yan, kowa ya je abin da ya ga dama, 'ya'yan kuwa maza ne ko mata. Don haka tarbiyya ta zamanto an yi watsi da ita, ba a ganin girman Allah shi tabaraka wa ta'ala. Iyaye kuma sun yi watsi da wajibinsu da aka ce su ɗora wato su yi akan 'ya'yansu.
Da haka shi yasa muke ganin wasu 'ya'ya sun ɗauki makamai kuma suna iya kashe mutane, suna fisge wayoyin mutane, suna shiga gidajen mutane, suna kuma yin abin da suka ga dama. Al'amari na uku shine rashin shiryarsuwa da ko kuma rashin abin da ake sa, wato rashin shiryarsuwa daga kafafen yaɗa labarai da ake samu. Da yawa daga cikin wasu tashoshi da suke yaɗa aikin banza da ayyukan sabo da kafafen intanet da sauran abubuwa na barna waɗanda suke lalatar da mutane, waɗanda kuma sun rusa mana ɗabi'u iri daban-daban. Sannan munanan ɗabi'u sun bazu a cikinmu da tsiraici da fitan mata tsirara, zuwa ga Allah kaɗai muke kaiwa ƙara. Waɗannan abubuwa sabubuwa ne waɗanda suka karya tattalin arzikinmu. Daga cikin tattalin arzikinmu abin da ya karya shi shine zaman banza da rashin amana da kuma rashin ikhlasi da tsare alkawari da kuma rashin ba da haƙƙin wanda ya maka aiki ba za ka biya shi ba. Ya kai ga waɗannan mutane suna yin wato fafce a cikin hanya, suna ƙwace a ciki, suna ƙwacen kayan abubuwa wato akan hanyoyi iri daban-daban da kuma wasu surori na ayyukan munana waɗanda Allah ya haramta su. Don haka zalunci ya bayyana a cikin al'umma, ya watsu, ƙarya ta watsu a ciki, ha'inci ya bayyana tsakanin mutane. Sa'annan kuma halaka da zubar da dukiya da zubar da jini da kwaɗayi akan duniya suka zo suka ƙarar da waɗannan abubuwa. Al'umma ta zamanto ba inda za ta sa ta wato ba inda za ta sa kanta. Kowa yana kuka da abin da ya dame shi, amma kuma duk da haka an kasa samun tuba a tsakanin mutane. Babu shakka musulunci ya sanya mana hanyoyin da za mu bi mu tsira kuma da zai tseratar da mu daga wannan fasadi da barna. Da mun tafi akan hanyar koyarwar musulunci, da mun nisanci dukkan irin waɗannan fasadi, da fasadin tattalin arziki bai ɓaci ba, da siyasa ma bata ɓaci ba, da al'umma bata ɓaci ba, da waɗannan kafofin duk ba su ɓaci ba, da an bi tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin abin da ya kamata a gyara shi ne na farko a gyara imani da Allah, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle da mutanen alƙarya za su yi imani kuma su ji tsoro na, da na buɗe musu albarkar sama da kuma ƙasa. Sai dai Allah ya ce sun ƙaryata ni, don haka sai na kama su da abin da suka zamanto suna aikatawa. Bisa wannan aya, da mutane za su yi imani su tsare dokokin Allah, su fuskanci Allah, su koma zuwa ga Allah, babu shakka da zai buɗe musu albarkar ƙasa da kuma alhairai iri daban-daban da ni'imomi wadda ba za a iya siffanta da ba sai shi Allah. Al'amari na biyu, dole mutane su koma su ƙarfafa ibadarsu tsakaninsu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce mu da yin sallah, kuma ya yi bayani cewa sallah tana hana dukkan alfasha da abun ki a bayan ƙasa. Mumini da ya zamanto mumini na hakika wanda ke iya ba da sallarsa ba zai yi kwafcen dukiyar mutane ba matuƙar sallar ta karɓu. Muminin da ya zamanto hakika mai tsayar da sallah ne ba zai walakantar da amanar da aka dora mishi ba ta aikin ofis ko kuma ta aikin da ya shafi kasuwancinsa ko wani abu. Muminin da yake sallah ta hakika kuma Allah yana karɓar sallah ba zai karɓi rashawa ba akan mukamin da yake kai. Muminin da ya zamanto mumini ne na Allah wanda yake ba da sallarsa kuma sallar tana karbuwa ba zai yi ha'inci ba a cikin kasuwancinsa. Domin waɗannan dukkan su gaba ɗaya babu abin da suke jawa sai barna a bayan ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sallah tana hana alfasha da kuma munanan ayyuka. Duk wanda sallarsa bata iya hana shi waɗancan abubuwa da muka ambata ba, to ya tabbata sallarsa tauyayya ce kuma bata karbu ba. Riko da ɗabi'u masu kyawu nagartattu na amana da yin gaskiya da cika alƙawura daga shugabanni da kuma tsarkake dukkan ayyuka da tsare amana da isar da saƙo wa isar da amana zuwa ga masu ita da isar da dukkan haƙƙoƙi da hanyoyi da waɗanda suka dace. Wannan ita ce martaba mafi ɗaukaka wadda take kaiwa shugabanci cikin gidan aljanna. An tambayi manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama aka ce menene mafi yawan abin da ke sa mutane su shiga aljanna? Yace tsoron Allah da kuma kyawawan ɗabi'u, domin mutum yana riskar daraja, darajar da ta kai mai tsayuwar dare ko mai yin azumi kullum. Ya ku bayin Allah, ku sani abubuwan da Allah ya haramta a kanmu ya kamata mu nisance su ko ya wajaba mu nisance su. Yan uwana masu girma, ku sani cewa riba da dukkan nau'o'inta da kuma rashin saye da sayarwa akan ka'ida ko sayar da abubuwan da Allah ya haramta kamar ƙwaya da giya da sauran abubuwan sa maye, da sayo kayan da Allah ya haramta kuma a sayar da ajiye su domin sai sun yi tsada a wahalar da al'umma. Dole ne a nisanci waɗannan abubuwa. Ta wannan ne hanya Allah Tabaraka wa ta'ala zai ji tausayin mutane ya rangwanta musu. Mumini ya rinka jin raɗaɗin ɗan uwansa ya shiga cikin wata wahala, kuma ba zai zalunce shi ba, domin musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya zaluntarsa kuma baya wato wulaƙanta shi.
Ya ishi mutum musulmi wato na sharri ya wulakantar da ɗan uwansa musulmi. Dukkan wani musulmi akan ɗan uwansa musulmi jininsa haramun ne, kuma dukiyarsa ma haramun ne, kuma mutuncinsa ma haramun ne. Dole ne kuma a zaɓi kyawawan ma'aikata masu amana waɗanda za su tsaya akan dukiyoyin gwamnati, a zaɓi waɗanda suke masu, wato masu amana, waɗanda suke sun kai da tsare amana. Domin idan muna son a samu ma'aikata nagartattu, dole a tsare amana wajen ɗaukan su, ba a sayar da appointment yadda aka ga dama ba. Ba kuma a naɗa ka akan mukami don ka iya ihu a gaban gwamna ko don ka shafa shuni, ka yi rasar kunya, iyakar abin da za ka yi da wannan ake sakan ka maka. Ire-iren waɗannan dukkan su ba abin da za su jawo mana sai musifa, domin an jingina al'amura zuwa ga inda ba su dace ba. Sannan a daina cin dukiyar mutane ta hanyar barna. Wanda duk ya binci ofishin gwamnati ko kuma gwamna ɗin kansa ko shugaban ƙasa ko kuma waɗanda duk suka shafi irin waɗannan al'amura, su tuba su daina cin dukiyar mutane ta hanyar da bai kamata ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda ya ɗauki kwatankwacin allura daga cikin dukiyar gwamnati wadda bata halatta gare shi ba, ranar lahira zai zo da shi a kansa. Haka nan wanda ya ɗauki kwatankwacin raƙumi ko sadiya ko tunkiya ko akuya ko wani abu mai kama da haka, babu shakka ranar lahira zai zo da wannan. Dan haka dole ne ya zamanto a samu ikhlasi ta hanyar tsarkakewa da gudana da wato da tsoro da gudun irin waɗannan al'amura. Ya ku ‘yan uwana cikin imani, musulunci ya yaƙi fasadi a bayan ƙasa da dukkan nau'o'insa, domin har sai mun nisanci waɗannan fasadi a bayan ƙasa, ta yadda abin da bai kasance ko ya dace da mutum musulmi ya zamanto haka ba. Da haka shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ukuba mai tsananin gaske, yake cewa sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah, suke yaƙar manzon Allah, kuma suke tafiya a bayan ƙasa suna fasadi, hukuncin su kisa, hukuncin su tsirewa, hukuncin su a yanke hannayensu da ƙafafuwansu, hukuncin su shine a kore su a bayan ƙasa, kuma wannan kaskanci ne a wannan duniya, sannan suna da azaba a ranar lahira, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ukuba mai tsanani Allah ya sanya ta ga masu barna a bayan ƙasa da dukkan nau'o'in ɓangarorin barna ɗin. Al'amari na gaba shine dole mu ji tsoro, tsoro gamamme daga cikin ayoyin Allah da ya mana maganganu akan wannan. Mu nisanci dukkan wani fasadi da zai jawo mana matsala a bayan ƙasa. Kada mu keɓance wani nau'i mu ce za mu aikata wani nau'i, dukkan nau'in fasadi a nisance shi da dukkan fiskokinsa gaba ɗaya. Lamari na uku shine ya zamanto mu sanya ƙarshen mu ya zamanto kyakkyawan ƙarshe, domin dole ne za mu mutu kuma za mu bar wannan duniyar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana waɗanda suka yi mummunan aiki, suka shimfiɗa barna, suka yi fasadi a bayan ƙasa, suka kafa munanan abubuwa, tarihinsu ba zai yi kyau ba. Kowa ya ƙoƙari ya kasance amintacce kuma mai tsarkake al'amura a cikin rayuwarsa da kuma aikin da Allah ya ɗora masa. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wancan gida na aljanna mun sanya shi ne ga waɗanda ba su nufin ɗaukaka a bayan ƙasa kuma ba su yin fasadi ko ɓarna. Ƙarshe mai kyawu ga masu tsoron Allah yake kasancewa. Su ne waɗanda suka nisanci barna da dukkan nau'o'inta a bayan ƙasa. Ubangiji ya ce suna da darajoji iri daban-daban maɗaukaka a cikin gidan aljanna. Allah muke roƙo kar ya haramta mana wannan. Ya kamata ga kowane mutane, ƴan kowa ya kamata ga ƴan uwana, wato ya ku ƴan uwana, mu yi taimako gaba ɗayan mu dukkan mu akan yaƙar fasadi a bayan ƙasa, amma kada mu yaɗa fasadi. Mu sanya shi ya zamanto matsala ce ta al'umma gaba ɗaya. Kowa ya ga ana fasadi, ya yi ƙoƙarin ya kare wannan fasadin, ya kuma hana wannan fasadi ɗin. Domin bala'i idan ya sauko yana game mutum nagari da mutumin banza. Idan muka yi shiru muka bari fasadi yana ta barnuwa a cikin gidajenmu da ofisoshi da gonakanmu da kasuwanmu da kwangilolinmu da dukkan siyasar mu, barna ne take bayyanuwa a ciki. Da ba mu shakka za mu kai matsayin da Allah ba zai saurare mu ba, kuma Allah ba zai ɗaga al'amarinmu ba, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai bar mu da dabarar mu, sannan zai yi mu'amala da mu. Lalle kuma mu sani cewa bala'i zai iya sauka ya game mu gaba ɗaya. Mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kowa ya gyara alaƙarsa tsakaninsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ku yi wa manzo Allah salati sallallahu alaihi wa sallam. Allah kai tsira a bisa manzonka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tare da alayensa da sahabbansa. Ya ku bayin Allah, Ubangiji Allah ya ƙarfafar da musulunci, ya ɗaukaka musulmai, ya kaskantar da kafirci da kuma kafirci. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah ka haɗa mu akan gaskiya. Allah ka nesantar da ƙasar mu daga saɓani da kuma saɓani ko kuma wato azaba ko faɗace-faɗace ko yaƙe-yaƙe. Allah kai ne mai juyar da zukata, Ubangiji ka juyar da zukatanmu ka tabbatar da su akan yi maka da'a. Ya mai tausayi, ya mai rahama, ya mafi tausayi masu tausayi. Allah muna roƙonka da ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe musamman, sannan kuma akan Najeriya gaba ɗaya Allah.
Ya Allah, muna roƙonka da ka dawwamar da aminci a Najeriya. Ka buwa yadda wannan ƙasa, ya Allah, ka ba ta aminci, ka saukar da alheri a cikinta, ya Allah, ka ba mu damuna mai albarka. Allah, ka shuka zaman lafiya da hutu dawwamamme a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, bayinka suna cikin tsanani da wahala da tsada. Ubangiji, ka san waɗanda suka rasa kuma za ka iya ba su, kuma kana da abin ba su. Allah, ka ba su, ka sauƙaƙa musu wannan rayuwa. Allah, wannan tsada ka ɗauke ta a wannan ƙasa. Muna roƙonka ya Allah, muna wasilci da sunayenka mafiya tsarki da buwayarka ya Allah, da ɗaukakarka ya Allah, ka kawo ma wannan ƙasa ɗauki, ka cire mata wannan bala'i da take ciki ya Allah. Ubangiji, ka kiyaye ƙasarmu da gidajenmu da garuruwanmu daga wasan masu wasa, daga ha'incin masu ha'inci, daga makircin masu makirci, daga shishigin masu shishigi, daga ta'addancin masu ta'addanci, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, waɗanda suke jagoranci a kanmu a cikin wannan ƙasa, ka jibinci al'amuran su, kai musu muwafaƙa zuwa ga tausaya ma wannan al'umma. Ubangiji, kai riko da ƙwaƙwalensu ya Allah, ka jaye su zuwa ga alheri da kuma kyautatuwan al'umma. Allah, ka azurta su da abokan aiki salihai na gari waɗanda za su taimake su akan yin adalci da alheri da kuma kyautatuwar garuruwa da gidaje. Allah, ka tsare su daga munanan abokai munana waɗanda za su zamanto masu nuna musu mummunar hanya. Allah, ka tsare su daga wazirai waɗanda suke munana masu mugunta da keta a cikin zukatansu. Allah, ka raba su da waɗanda suke za su taimaki, wato za su zamanto ma tare da su wajen aiki, amma mugunta ne a cikin zuciyarsu, babu kishin ƙasar, babu kishin al'ummar, babu tausayi ga wannan al'umma. Allah, kai mana muwafaka zuwa ga abin da kai kake so kuma ka yarda da shi, ya ubangijin talikai. Allah, ka karɓi wannan addu'a ya Allah. Allah, ka karɓi wannan addu'a ya Allah. Ya Allah, ka karɓi wannan addu'a, kada ka juyar da mu muna tababbu ya Allah. Ka karɓi tuban mu ya Allah, domin kai ne mai yawan karɓan tuba kuma mai tausayi. Allah, ka ba mu rabo mai kyau a duniya kuma ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallu ala nabiyil karim wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.